والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 kenan watan Rajab, hijira 1447, daidai da 6 ga watan 1 na sabuwar shekarar 2026. Wannan shine darasi na 233 karatunmu na Alfikihul Muyassar wa Adillatihi min Alqur'ani was Sunna na Sa'ad Yusuf Abu Aziz, jazahullahu khairan. Muna magana akan cinikayya da mu'amala ta kuɗi a musulunci. Na ji za mu tashi bai'ul arbun ko? Malam ya ce bai'ul urbun. Sifatu bai'ul urbun an yashtari al-mushtari shay'an wa yadfa juz'an min thamanihi ila al-ba'i, fa in nafadha al-bay'u احتسب من الثمن، وإن لم ينفذ أخذه البائع على أنه هبة من المشتري. وقد ذهب جمهور الفقهاء إلى عدم صحة هذا البيع لما رواه ابن ماجه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الأربون. وضعف الإمام أحمد هذا الحديث وأجاز بيع الأربون. Sai wani irin ciniki wanda galiban ya shahara ana yin sa kafin zuwan musulunci shi ma. Bayan zuwan musulunci an samu wasu malamai suna ganin babu laifi a iya yin sa, wasu kuma suna ganin a ba zai yi ba. Na fata mun gane. Saboda hadisin da ya zo ya yi magana a kan hannun bai inganta ba. Amma wasu malamai sai suke ganin to tun da bai inganta ba sai a koma albara'atul asaliya kenan. Amma kuma idan ka kalli yanayin cinikin, wasu sun haramta shi ne saboda ya fi kama da waɗansu cinikayya a musulunci wanda bai halatta ba, saboda ciki kamar akwai garari ko kuma cuta ko cuta dai a ciki. Wato yadda suke yi shine, wannan waya ce, nawa za ka saya? Na sayi ta 100,000 misali, na fata an gane. Ko kuma kafin ma a yi cinikin, ni tawa ce, kai kuma kai ne za ka saya. Idan ka zo ka kalle ta kana ganin a ranka za ta kai 100,000, sai ka kawo 10,000 ka fara bani, ka ce ga 10,000 fara riƙewa, in ciniki ya fada zan ci ko sauran, in bai fada ba wannan 10,000 kawai kyauta na baka, ka riƙe. Na fata mun gane. To suna yin haka. To da kan ka kalli wannan 10,000 a matsayin ba wanda zai shiga dai cinikin tunda ka karɓi 10,000, shi ne kafin alƙalami. To amma kuma ai ita goman tana cikin kuɗin wayan, sai dai in bai faɗa ba ne kuma ba za a dawo da ita ba, ba za a dawo da ita ba.
Da yadda shi wanda ya ba da 10,000.
Da yadda shi dama shi ne ma zai fara bayarwa. To ga 10,000, idan Allah ya sa mun daidaita ciniki ya abin nan, to akan yadda muka yi sai in cika. In ciniki bai fada ba, wannan 10,000 dai kawai na bar ma, kyauta ce daga gare ni. To shine bai'ul urbun. Eh, ba zai
Ba zai zama wata kuɗi ba. A reverse.
Eh, to gaskiya kusan haka ne. To amma wancan za a iya dama da shi. Eh, wannan ko ba za a dawo da shi ba. Dan ya ce sifatu bai al-urbun, yadda sifar cinikin take shine an yashtari al-mushtari, mai saya zai sayi wani abu, shay'an, wa yadfa juz'an min thamanihi, zai ba da wani part na kuɗin, min samanihi, na kuɗin abin da ya saya ko abin da zai saya, ilal ba'i, zuwa ga shi mai sayarwa, mai kaya kenan, zai ba shi wani abu. Fa inna fadal bai'u, in ciniki ya zartu ya fada, oh to sai ba min thaman, sai a lasarta wancan 10,000 daga cikin kuɗin da za ka biya. Wa in lam yunaffas, in kuma ba a zartar da cinikin ba, ma'ana ciniki bai fada ba, akhazahu al-ba'i'u, shi dai mai kaya shi zai karɓa ya riƙe, ala annahu hibatun min al-mushtari, akan wata hiba ce, wata kyauta ce daga mai saya. Na fata mun gani. Sai malam ya ce wa qad zahaba jamhurul ulama, jamhurul fuqaha, ko mafi yawancin malaman fiqh, malamai dai kenan, sun tafi ila adami sihhati hadal bai, a bisa rashin halatta wannan ciniki. Wato wannan ciniki suna ganin bai kamata ba. Me dalilin su? Lima rawahu Ibn Majah, saboda wani hadisi da Ibn Majah ya rawaito. Ibn Majah, Abu Abdullahi al-Kazwini, a cikin Sunan Ibn Majah, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an bai'il urbun, annabi ya hana wannan ciniki. Amma kuma wa da'afa al-Imam Ahmad hadha al-hadith. Imam Ahmad shi ya rawaita hadisi, ma'ana yana ganin bai inganta daga annabi ba, bai hau doron sharuɗan malaman hadisi ba. Hadisin ana da shakku a kansa, bai cika sharaɗi ba. Wa ajaza bai al-arbun, da aka shi ya halatta wacin ciniki. Imam Ahmad yana ganin ajaza, ai bi ma'ana ahallahu, ya halatta shi. Me yasa? Suna ganin ba aiki da hadisi da ifi sai in ya inganta. Tunda bai inganta ba, kawai a koma asali, ya halatta, tunda daga mai sayan da mai sayarwa kowa da yaddarsa, sai dan tawar muslimuna ala shurutihim. To kaji wannan, wato sifar wannan hadisi. A can ƙasa ya ce hadisin da'if, ka duba da'if Sunan Ibn Majah, lambar hadisi na 3000 ne ko da yawa da ashirin da 4,427. Masu ya ita ta bayar ba, ita ce mai kaya. Wannan kuwa kai mai saya ne za ka bayar, kai za ka ba da kuɗin.
Ma'ana dai misali in ga farantin gyaɗan, ka ce ɗan riƙe wannan 500 ɗin, zan so ita ne, in ciniki ya faɗa to shi kenan sai mu ga nawa zan ciko. In ciniki bai faɗa ba, na 500 ɗin kawai kyauta na baki. Kaga shi ne bambancin sa.
Kuma na a yan wannan ba da kuma ya kamar zai sa ko bai ga dama ba, ba da kamar an kyauta masa zai ga kamar da ba a sayar da ya mana kamar ya ce ba kamar zai ji nauyin bai ba da kuɗi ya ba shi kuɗi kuma ba shi.
Zai iya yiwuwa haka, musamman in yana ganin misali wannan abun shi yana buƙatar kamar wajen 3,000 ne a jiki, an fara ba shi 2,000, shi ko mai saya ya dage a kan 2,000 zai cika, Mamadin ya cika 2,500. Kaga ta tashi a kan 2,500 a madadin a saya 3,000. To wataƙila ya yadda ya sayar ya ji kunya akan haka. To shine bai'ul urbun. وقال الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله, ga abin da babban malamin na musulunci Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ta'ala ya faɗa: la haraja fi akhadh al-urbun, babu laifi game da karɓar irin wannan ciniki na al'urbun, fi asahhi qawlayil ulama, fi asahhi qawlayil ulama, a mafi ingancin maganganu biyu na malamai, da masu cewa ya halatta da masu cewa bai halatta ba, maganar da tafi inganci ita ce ta halatta a gurin bin Baz rahimahullah, idza ittafaqa al-ba'i'u wal mushtari ala dhalika, idan mai sayarwa da mai saya sun yi ittifaki, sun yi agreement akan haka, walam yatimma al-bai'u, kuma cinikin bai cika ba, ma'ana bai zartu ba. Kaga bin Baz ya nuna a ra'ayi mafi inganci babu laifi, tunda da yardar kowa aka yi. Abu na gaba, almutajara bi athwabin nisa ad-dayiqa. سئل الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله: ما حكم المتاجرة أو المتاجرة بأثواب النساء الضيقة والقصيرة؟ فأجاب رحمه الله: الجواب على هذا السؤال في قاعدة أصلها هو أصلها النبي صلى الله عليه وسلم في قوله: إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. ومن المعلوم أن الثياب الضيقة للنساء لا تجوز، لا أمام النساء ولا أمام المحارم، اللهم إلا أمام الزوج إذا لم يكن في البيت سواء، فهذا لا بأس به، لأن الزوج له أن ينظر من عورة امرأته ما ينظر، وإذا عرفت هذا صار الاتجار بهذه الثياب المحرمة ولا يجوز. والواجب على الإنسان ألا يتخذ الدنيا على حساب الآخرة وعلى حساب الدين. والرزق القليل الحلال خير من الكثير الحرام. Wannan mala yana magana ne akan wato ina hukuncin mutumin da yake sai da kaya Na sawa, tufafi, garment. Na fata mun gane. Sawa'un kayan gwanjo ne, a kaya ne haka 'yan kanti da ake sayarwa, a ɗinkakkun kaya ne, ko kwa dai irin wato gurin sai da kayayyaki ne, sawa'un irin kayayyakin Turawa da ake kawo. To amma kayayyakin na mata ne, ba na maza ba, kuma irin kayan nan tsokakku. Na fata mun gane. Wataƙila da wanduna da irin skin tight ɗin nan da ake cewa, da irin ƙananan kaya irin na mata. To kafin mu zo magana akan ina halaccin sai da su, menene halaccin sawar mata ga waɗannan kaya? Ma'ana, ya halatta mata su riƙa sa waɗannan kayayyakin ko bai halatta ba? Idan har ya halatta, a nan amsar za ta zo. In bai halatta ba ma, a nan amsar za ta zo. Ma'ana, yanzu akwai kayayyaki da mata ke sawa ƙanana, tun daga ƙananan wanduna zuwa kaya matsatsu, da hujjar cewa a gida take sawa. Na fata an gane. A gida take sawa. To muƙaddara a gida take sawa, ba masu fita da shi waje ba ne. Shin idan tana gidan, dawa dawa ke ganin wannan kayan? Shine abin tambaya. Idan iya mijinta ne, ka iya cewa wannan babu laifi. Haka ne ko? A mata na shigowa ko makwabta da sauransu, waɗanda ba dangin uwa ba dangin uba nata, wataƙila su zo su ganta a wannan shiga a matsayin mata ne dai musulmai, na makwabta suke shigowa. A'a, je kama ba mata ba ne na makwabta, ‘yan uwanta ne muharraminta, kama ce ƙanninta da yayyanta. Ina fata an gane. Amma dai mu kaddara mata ne, ba abokan ma maza ba tukuna. Shin me halaccin haka? Shine tambayar da za ta ba da dama kuma mu ji me amsar Sheikh Ibn Salih Al-Usaimin. Da yawa daga cikin malamai na rabita da waɗanda suka ba da fatoyi a fatoyin Allajanatu Da'ima lil Buhus al Ilmiyya wal Ifta, wadda aka rubuta da ne sama da wajen mujalladi 12. Na fata an gane. Littattafai fatoyi ne aka yi akan matsaloli na addini gaba ɗaya, duk abin da ka sani an tattauna a kansa. Ina da shi mujalladi wajen 12. Akwai kuma mai mujalladi ɗaya za ka gan shi sun yi shi wani ƙaton. Ka taɓa ganin zama aina aina yake? Ban sani ba ko akwai lajanatul alifta, lajanatul, wato duk malaman nan sun yi sauri, su bin baya, su Fauzan, su ne aka yi tambayoyi akan tambaya akan kaza, tambaya akan kaza, duk wata alaƙa da addini, tun daga tauhidi zuwa abin da ya rukunan musulunci, zuwa cinikayya, zuwa menene, komai dai gashi nan. To su suna ganin waɗannan saka kaya in ba ga miji kaɗai ba, bai halatta mace ta sa. Na fata mun gani. To mu kaddara akan fatawarsu bai halatta mace ta sa. To me hukuncin sayar da su da wanda zai je kasuwa yana sayar da su? Shi kuma wannan ya buɗe gurin sayarwa ne, kowa da kowa zai zai siya, da musulmai da wanda ba musulmai ba, da 'yan duniya da kowa, da karuwai ma, duka kowa zai zai siya.
Wai kai da kake kasuwancin wannan ne matsayinka? Na fata mun gane. Don mu ƙara fito da abin, ina hukuncin mutumin da zai shi dai downloading yake kawai da sai da kasusuwa da fina-finai da kaza da kaza, da na addinin da wanda ba na addinin ba, ka ce kai dai kowa zai dai saya. Na fata an gane. To sai da haka duk irin waɗannan ne suke ba da fatawa a kai, amma dai ga fatawar yadda ta zo. Malam ya ce almutajara, hukuncin yin kasuwanci da afawabin nisa, game da kayayyakin mata, addayyaqa, waɗanda suke ƙuntatattu, ma'ana matsatsu. Muna ganewa? Me hukuncin sai da waɗannan kayayyaki? Sai malam ya ce su'ila Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimi, an tambayi Sheikh Salih ibn Usaimin rahimahullah, ma hukumul mutajara, ina hukuncin yin kasuwanci da afawabin nisa'i dayyiqa, da irin wayannan kaya na mata tsukakku, alqasira, kuma ga su gajajjeru, ina hukunci? Sai ba da amsa, fa ajaba, ga amsa da ya bayar. Aljawabu ala hada su'al, ya ce amsa akan wannan tambaya fi ka'ida, za ta shiga wata ka'ida, wata formula wadda annabi ne ya assala ta, wato shi ne ya ajiye ta, annabi alaihi salatu wassalam, wadda wannan formula za ta shiga cikin abubuwa. Fi qaulihi alaihi salatu wassalam, annabi ya ce inna Allah idza harrama shay'an, Ubangiji in ya haramta wani abu, harrama thamanahu, to kuma ya haramta kuɗinsa. Allah bai haramta kuɗin giya, kuɗin alade, kuɗin jaki, kuɗin kare, haka ne ko? To idan har Allah ya haramta cin kare, cin alade, kai kuma suka ce to ni dai ba ci nake ba, amma ina sai da su in karɓi kuɗi na zai yi ce fa ne a gidan. Eh? Duk ɗaya ne, kawai dai baka ci ba, an ƙi cin to sai annabi ya ce inna la idza harrama shay'an harrama thamanahu. Shi yasa wani hadisi aka ce Yahudawa da Allah ya haramta musu cin naman alade, sai suka riƙa tattara kakidansa, jamaluhu, idan ya zama kakidin sai suka riƙa sai da shi suna cin kuɗin, wai da sunan ana amfani da shi a gurin kafintoci suna mulki wato katakwaye. Annabi ya ce bai halatta ba. To sai malam ya ce wa minal ma'lum, sanannen abu ne, anna thiyab ad-dayyiqa lin nisa, waɗannan tsukakkun kaya na mata, la tajuzu. Malam ya ce saka waɗannan kaya ba su halatta ba a fatawar Malam Salihu Usaini. La amama nisa, ko da a gaban mata za ta sa, wala amama maharim, ko a gaban ɗan uwanta muharramai mata, sayan ko maza da mata ɗin ma, ma'ana ta ce ƙannanta ne, yayyanta ne, iyayenta ne, kaza. Ina fata mun gane. Mala ya ce ko a gaban su bai halatta ba. Allahumma illa, sai dai fa amama zauji, a gaban mijinta kadai, idan lam yakun fil baiti siwahu, in babu wani a gidan sai shi. Fa hada la ba'sa bihi, wannan babu laifi, la'anna az-zawja, saboda shi miji, lahu, ya halatta a gare shi, an yanzura min aurati imra'atihi, ya kalli al'auran ma iyalinsa, ma yanzuru. Ina fata an gane abin da duk ya halatta ya kalla. Ku ka ji fatawar Usaini a karan farko. Sai ce wa idza arabta haza, to in ka fahimci wannan, Wa idza arafta hadha sara al-ittijaru bi hadhihi thiyab muharraman. Sai zanto kenan kasuwanci da wayannan kayan haramun ne, wala yajuzu, bai halatta ba. Wal wajibu ala al-insan, abin da ya zama wajibi ga mutum, Allah ya takhidha dunya ala hisabid din, kar ya rubi duniya ko da a bisa kubcewar addininsa, shine ala hisabid din. Ka ce ni dai kuɗi nake nema, kamar da galiban wannan shine ra'ayin mutane, ni dai kawai neman abinci ne nake. Haka mutane suke cewa, ni ba ruwana. To idan har wannan fatawar fa ta sami shiga, akwai abubuwa da yawa ba za a yi su ba. Alal misali, masu ɗinkin kansu da suke ɗinka irin waɗannan ɗinke-ɗinke, mutum ya ce to ni na ruwana, ni dai ta zo ta ce in ɗinka mata kaya iri kaza, tsukakku iri kaza, masu fitar da shaf kaza, ni ba abin da ya shafe ni, sawa za ta fita, mijinta za ta sawa, ni ba abin da ya shafe ni. Haka suke cewa ko? Haka ko ka ɗauki misali masu ɗaukar mata a caɓa, ni ina ruwa ne, ni dai sana'a nake, ita ta zo ta ce ɗauke ta in kai ta ma ko ina ne, kai ko su biyu ko su uku ne ma za su hau, sai suka ce in ɗauke su. Za ga ya ɗauko mata biyu uku ma. Saboda haka ni neman abinci na kawai nake. Malam ce kada mutum ya an yattakhiza dunya ala hisabid din. Sai ce war rizqul qalil, arziki dan kaɗan, alhalal na halal, khairun min al-kathir al-haram, ya fi mai yawa na haram. Wannan ita ce fatawar Usaini. To amma duk da haka akwai malaman da suke ganin ya halatta. Me yasa? Na farko dai, ai ba a matsa maka a shari'ance cewa duk wanda zai zo saya sai ka ce da shi matarka ce za ta yi amfani da shi, ko kuma wata za ka sayawa, ko kuma ke da kika zo saya ke matar aure ce, mijinki ne kadai zai gani kin sa, ko ka sa za ki fita, ko wasu ma za su gani, wannan ba a matsa maka ba. Kuma ce ne kai kasuwancinka ne da kake yi, kila kai kake shigo da su daga waje, kila kaza kila kaza, har ɗinki ɗin ma a matsayin ka na mai ɗinki in ka ce kai ba za ka ɗinka waɗannan kaya ba, kuma kila kayan mata na kake ɗinkawa, to wata kila wallahi ba za ka yi ciniki ko ba haka ba ne? In ka ce wai sai ka yi wannan binciken da bin ƙwaƙwafin da Allah bai saka ba. Na biyu, in mutum ɗin ya zo ya ce malam ina ruwanka, ni mata ta ran sayawa, kaga a nan kai babu abin da ya shafe ka. Sa'an nan kuma alal aƙalli wasu suna cewa har wa yau, to abin da ya sa muke zuwa mu so waɗannan kayayyaki, ko wataƙila ma mu sa su a cikin lefe ko kaza ko kaza, don ganin yadda wasu suke sa mu ma muna da sha'awa a sa mana a gidan. Ina fata mun gani. Ƙila shi yasa shi ma ya je ya sayo iyalinsa. To idan har ya halatta ya je ya sayo, a ina zai sayo? A kasuwa. To a kasuwa naka ce an daina sayarwa ko kwata kwata, a gurin arna zai je saya? Tun da in aka ce shi musulmi bai halatta ya sayar, a ina zai sayar? Sau da haka fatawar tana buƙatar nazari da dubawa. Abin da ya kamata shi ne duk inda mata musulmi suke, a yi musu wa'azi, wanda ya ɗauka ya ɗauka, cewa ko da kun saka irin wannan tufafi, a duk sa'ad da za ku yi baƙi ko za su shigo gidanku, ku sa kaya na mutunci zai same ku a ciki. Karan farko kenan. Na fata mun gani.
Bai halatta wani ya gani kun sa waɗannan kaya ba. Sau da haka in aka ce za a rufe ƙofar ɗungurungun, wataƙila da wahala ta samu shiga, musamman a wannan zamanin. Domin hata kayan mata irin su andawiya ɗin nan da menene da ake sayarwa a kasuwa, to ba za a sayar da su ba ke. Na fata an gane, ba za a sayar da su ba. Domin kaya ne kila ga sunan a shagon namiji ne yake sayar da su, ba za ka ce sai mace ce take sayar da su ba, ko sai ‘yar uwarta mace ta zo ta saya za ta sayar mata ba. To da ka wa'azi da tunatarwa da jin tsoron Allah shine aula da ya kamata a sanar da mata. Eh, wasu dogayen riguna. Eh, a dama ai malam zamani ya cimma zamani. Wasu abubuwan sai dai tsoron Allah mutum kawai mace ta hana ta, sai dai tsoron Allah ta hana ta. Ubangiji Allah ka samu dace. Sai kuma bai'us suhuf wal majallat. Ina hukuncin sayar da jaridu da magazines, su ne majallat al-saƙita, waɗanda na mara, wato na rashin tarbiyya, wanda za ka ga abubuwan da suka kunsa hotuna ne a suwar saƙita allajina almajina. Ina fata an gane. Ma'ana dai irin magazin ne waɗanda suka shafi abubuwan da ba su dace ba a jikin waɗannan jaridu, suhuf da waɗannan magazines da sauransu. Kai kuma kana sai da littattafai, kuma kana sai da waɗannan magazines sun kamar da za ka ga ko ina ana sai da irin wannan magazines ɗin da don da kusan yanzu ba a ma fiye karanta su ba ne. Haka ne ba? An koma duk sun koma jaridu, sun koma waya. Amma dai da za ga duk an in ka je Sabon Gari ko wasu gurare ga sanan duk an abin ya ɗinsu. Eh, yawa da abin nan duk an shimfiɗa su, kowa zai je ya duba ya saya. قال الشيخ ابن باز رحمه الله، الشيخ عبد العزيز يتي: لا يجوز بيع الصحف، irin wayannan jaridu bai halatta a sai da su ba, wal majallat, da waɗannan magazin, almustamila ala suwar an-nisa'iyya, wanda suka ƙunshi hotunan mata, aw al maqalat al mukhalafa lil shar'i, ko kuma sun ƙunshi maganganun da sun saba wa shari'a, ma'ana akwai batsa ciki marasa kyau wanda sun saba wa lishar'il mutahhar, wannan shari'a ta mu tsarkakekkiya. Da qaulihi ta'ala, domin Allah ta'ala ya ce: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan biyayyar Allah da tsoron Allah, kar ku riƙa ba da gudunmuwa ga duk abin da zai zama saɓon Allah da kuma shige gona da iri. Wato wannan aya ce amma da ta shiga cikin komai. Hukumar ta'amin at-tijari, muna da lokaci? Hukumar ta'amin at-tijari, ina hukuncin at-ta'amin at-tijari, wato inshora da ake cewa. Ina fata an gane hukuncin inshora. Ya inshora take ne a hakikaninta? Inshora ta kaya da za ka je ka siyo, watakila idan sun shiga haɗari ko in asara ta same su ko dai makamancin haka, wannan kamfani na inshora zai biya ka. Haka ne ko? Su kuma za su faɗi abin da za ka riƙa ba su, ko duk wata ne ko duk shekara ne ko?
Gwargwadon da yadda suka yi yarjejeniya. Kai kuma idan Allah ya sa kayanka ya shiga matsala, ko sun lalace ko sun bata ko menene dai hakan, to su suka san ka'idar da za su wajen kai dai ba za ka yi asara ba. To asalin inshora ita ake ce ma at-ta'amin. Misali ya ce su'ilat al-lajnatu da'ima lil ifta, an tambayi wannan manyan manyan malamai na musulunci wanda suke a Saudiya da ake kira kwamati dawwamamme na ba da fatawa na Saudiya, al-lajnatu da'ima lil ifta'i bi Saudiya, hada su'al, ga tambayar da aka yi musu: idza fataha at-tajir اعتمادا على شركة بالخارج مثلا في أرز أو سكر أو شاي، يقوم التاجر بتأمين المال عند إحدى شركات التأمين ضد الغرق أو الحريق أو التلف، ويدفع نسبة 2% على قيمة المال، وإذا وصل المال وحصل فيه تلف طالب شركة التأمين ودفعوا له قيمة التلف، حتى لو غرقت الباخرة تدفع له شركة التأمين قيمة المال كله، فما الحكم؟ إذا فتح التاجر، idan ɗan kasuwa ya buɗe wato wani kasuwanci da zai yi, i'timadan ala sharika bil kharij, ya buɗe wani kasuwanci da zai yi wanda zai riƙa shigo da wasu kaya a waje, amma ya je ya ɗora dogaransa a bisa wani kamfani na irin wannan kamfanin inshora. Na fata mun gane. Masalan fi urs, misali ya buɗe wannan kasuwanci ne ya riƙa shigo da shinkafa, awi sukar ko suga, ko wasu shayi, wato wasu abuna ɗin shayi, ganyayyakin kayan shayi, tea. Ya ƙoma tajiru bi ta'minin ma, shi ɗan kasuwan zai je ya yi inshora wa dukiyar shi inda ihda sharikatu ta'min, a ɗaya daga cikin kamfaninnukan inda ake inshora, duk da algharq, don ya zanto duk algharq, wato don maganin matsalar ko dai dilmiyar kaya a ruwa, in ta ruwa zai biyo. Muna ganewa? Awil hariq, ko ƙonewa, awil talaf, ko talaf, lalacewa, kama ce misali goro ne ya samu talaf, kama ce zafi ya sa ya ƙone ake cewa shi ma ko, to nan shine talaf. A talafa wato abu ya gurɓace ko ya yi expire. Wa yadfa nisba, zai bada, shi ɗan kasuwan zai je ya bada wani nisba, wani kaso kamar kashi 2% ala qimatil mal, a bisa value ɗin da wannan dukiyar. Na fatan gane, ala qimatil mal. Wa idza wasala al mal, duk sanda dukiya ta zo, wa hasala fihi talaf, sai aka samu wannan lalacewa a ciki, talaba sharikata ta'min, zai je ya nemi wancan kamfani na inshora, wa dafa'u lahu qimata talaf, abinda yayi asara din za su bashi kimar abinda yayi asara. Kai hatta law gharaqat al-bakhira, ko da wannan jirgi al-bakhira, wato wannan boat, wannan katon jirgi ya halaka, ya dulmuni, tadfa lahu sharikatu ta'min, wannan kamfanin inshora za ta biya shi qimatal mali kullihi, kimar abin da gaba ɗaya ya halaka baki ɗaya. Me ya hukunci wannan? Famal hukum? Ma'ana ana yi ko ba a yi? Ana yi. Wai me ya hukunci wannan? Malam ya ce iza kana alwaqi'u, In har hakan abin da ka faɗa ɗin nan shine abin da yake aukuwa, kama zikira, kamar da aka faɗa, fadhalika min at-ta'min at-tijari al-muharram. Wannan yana daga cikin inshora na kasuwancin da shari'a ba ta yarda da shi ba, ma'ana haramun ne. Lima fihi min ad-darar al-fahish wal mughamara wa kilahuma min kaba'ir adh-dhunub. Malaman nan suka ce saboda cikinsu akwai darar alfahish, akwai cutuwa babba, wal mughamara wa kilahuma min kaba'ir dhunub, da kuma mughamara. Mughamara shine barnatar da dukiya cikin abin da ba tabbas. Dukkaninsu kuma waɗannan manyan zunubai ne. Ina ma'anar haka? Yanzu alal misali, idan kamfanin nan ya ce duk wata za ka riƙa zuwa kana ba da 50,000 ko 100,000, haka ne ko? Kuma ƙa'ida zuwa shekara 1 ko shekara 2 ko kaza za ka riƙa biya, ko ma wasu shekaru da suka iban maka, tana iya yiwa kayan nan ya zo lafiya lau, kai kuma duk abin da ka baɗin nan ba dama da su za su yi ba, dan ba bashi ka ba su ba, ba aro ka ba su ba. Sannan tana iya yiwa ma abin da za ka yi asara su biya ka ba zai kai abin da ka tara musu ba. Tana iya yiwa kuma su ba ka sama ma da abin da kai ka ba su. Duk ya danganta da abin da kai asara. Ma'ana dai wani abu ne dai wanda an gina shi akan kamar dai akwai caca ciki da rashin tabbas a cikinsa. Wannan dai shi ne abin da su wayannan malamai suka faɗa. Malai ya ce wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ta'ala ya samu dace. To me ya kamata dai shine mutum kawai ya dogara ga Allah, ya ba hanyoyin addu'a kayansa su zo lafiya. Har ma na rai ma wasu na yi inshorar rai, lafiya, ababen hawa, menene da sauransu. Wani ma irin yan bokan nan duk abin da zai ko gini zai gina wani gida, shi sai ya masa inshora.
Shi malamin rai ne a ciki.
Eh?
Rai ya ciki kenan.
To, in ka mutu za a ba iyalanka. Alaikum salam.
Yawanci daga wannan shekara za a da cewa kusa a ƙasashe. Yawanci sun san kamar bukaci
Sai ya yi.
Ta mota, ta gida, ta kayayyaki da kuma. Sannan akwai wanda na sani kusan karatu ma yi da ya shi ma yi insurance, rashin lafiya ta kama shi. Da an masa wanda aka caje shi don kuɗi ne mai yawan gaske wanda da a ce ya yi insurance.
Ba za a caje shi ba. To yanzu ai tun da ya zama doka a ƙasar, babu yadda zai yi. Yanzu nan ba a cewa aka ce doka wata za a cira maka haraji ko da yadda ko ba yadda, tax ne sai ka biya in dai kuɗinka ya kai kaza. To kaga irin wannan babu da za ka yi. Wataƙila ka tsinci kanka a can, buɗewar shi ya fi a kan baka san me zai biyo baya ba. Eh?
Sai ya yi wannan insurance ya ce sama.
Okay.
Kuma sannan amma mutum ya ce shi ba zai yi za dai zai samu wannan.
Dole ma ka yi.
Wani lafiya, musamman lafiya.
Eh.
Za a iya sa shi.
Yanzu na san ma akwai na ma'aikata da ake ciran musu akan lafiya, ko ka je ka karɓa ko kar ka je ka karɓi maganin, ana dai karɓa. Akwai wanda na san ana yanzu.
Shi wannan
Eh. Da Allah sai ya za mu tashi akan kitabul wasiya nan gaba insha Allah.
Littafin ma ya taho ƙare.